To Allah sai magana da Bani Isra'ila waɗanda suke na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kirawo su, su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub, ya ce ulkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da ne muku. Ana so ɗan adam kullum ya dinga tuna ni'imar da Allah ya masa, kada ya manta da farkon lamarinsa. Shi yasa kullum muke maimaita alam yajidika yatiman fa'awa. Ana muna ta maimaita huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da ne a gare ku, shine abu sa iyayensu kenan, an tserar da su daga bala'in Fir'auna, an tsaga musu kogi, an yi musu inuwa ta gajimare. Wannan Allah yana tuna musu wannan da ma wasu irin wannan. Ma'ana in Allah ya ma ni'ima ka gode, godiya ku bi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci haka a cikin wannan sura ta ni'ima da Allah ya yi wa Bani Isra'ila. Su ne wato guda 10, guda 10 aka lissafa musu na ni'imomi, saboda suna so su zo suna nuna wa manzan Allah baƙon annabi ne, saboda shi ka san manzan Allah tun daga bayyanar Annabi Isma'ila wanda ya zama annabi ɗan Annabi Ibrahim, shi ma manzan Allah jikan Annabi Ibrahim ne. Wato shi Alƙur'ani da Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, billahi azim babu abin da babu. Wanda ya sano ya sano, wanda bai sani ba bai sani ba, babu abin da babu a cikin Qur'ani. Wani gurin kaji ya ce wa in min shay'in illa indana haza'inuhu, ba wani abu sai abin yana gurinmu, muna fito da shi ne lokacin da za mu fito da shi, mu sanar da shi lokacin da za mu sanar da shi ga waɗanda za mu sanarwa da shi. An sanarwa manzan Allah kuma an yi bukin ɗin wasu abubuwan, annabi ya san su, kuma sai a ƙarshen zamani ya su fito. Da shay'un Allah yake magana. Kaga can ya ce ma faratna fi kitab min shay'in, kaga shay'un ce. Ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abu sai a gurin mu taskar sa yake, abin yana gurin mu. Daga nan akwai wata shay'in din kuma, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu da ka sani sai yana tasbihi da godiyar Allah. Komai komai ya tasbihi ke ga Allah. To saboda haka waɗannan abubuwa guda 10 da aka sanar da su, su ainihin Bani Isra'ila sai suka yi ƙalubalanci abin, suka saka wa abin da mummunan sakamako. Sai Allah ya saukar da nau'i'ikan azabobi kuma guda 10, wato aljaza'u min jinsil amal. Kuma duk abin yana cikin wannan sura. Ga nan ba ta farko nan, yace Imam Suyuti ya kawo a cikin tafsirin wannan aya, ya kawo abubuwa guda uku na daga ni'imomi da Allah ya yi wa Bani Isra'ila. Na farko dai, su Bani Isra'ila wanda sun danganci Annabi Musa ne. To idan Bani Isra'ila yana ganin ya danganci Annabi Musa, eh gaskiya ne. To tunda Annabi Musa annabi ne, haka yake. To ya kuma a kawo Annabi Muhammadu ka ce baka yadda ba? Inda ba a yadda ba a yi naka. Kuma idan kana ganin kai ni'ima aka baka, bari kai gori ga janabin sayyidul wujudi, bai yahude kenan, wanda yanzu har yanzu wahalar da ake sha da su kenan, adawarsu da Larabawa, adawarsu gashi nan dai a yanzu haliyan abin da ake ci. To saboda haka tunda an yi annabinku, kuma annabinku annabi ba ta yi ba annabi bane, annabi ne. Ya wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajihan. Annabi Musa mai daraja ne a gurin Allah, inji Allah. To saboda haka Annabi Musa da Yahudu suke tinkawo, sun san wahalar da ya sha kafin fa a haife shi, aka dinga yanka 'ya'yan Bani Isra'ila. Sun manta Fir'auna wahalar da ya ba su. Sai Allah ya tuna musu, ku tuna wahalar da kuka sha a gurin Fir'auna, an tsamar da ku daga Fir'auna, daga kogin nan, ga gajimare da aka samu ku. Haka Sawi ya kawo a cikin hashiyarsa, yake cewa wato wannan afuwa da Allah, ga afuwa da Allah ya yi wa Yahudawa. A ina ya musu afuwa? Sai da aka je munajati da su, kamar yadda zamu zo nan gaba.
Da Annabi Musa ya yi magana da Allah, suka ce su rufa ido ne abu Allah ya fito fili su gan shi, in ba ka ba su yadda ba. Aka sa mala'ika ya daka mai tsawa, suka mutu, aka raya su kuma. Kaga abuwa aka yi musu. To an tuna musu wannan da zuwan da Annabi Musa ya da littafi, da maganar dukan dutse da yayi, idanuwan ruwa 12 suka fita, da maganar tashin su bayan an kashe su, da saukan musu da darɓar zuma, da saukan musu da soyayyen nama na ɗan shila. Aka ambata musu abubuwan da suka saka na muni saboda sharrinsu. Sun yi abubuwa na sharri domin sun ce sun ji kuma sun saba, kuma sun riƙi ɗan maraƙi, kuma sun ce Annabi Musa ya nuna musu Allah ƙiri da muzu. Sun canja ƙaulin da Allah ya ce su yi istighfari, su yi hailala, suka yi barna. Kuma sun ce ma ba za su haƙura da abinci kala ɗaya ba, dole a canja musu. Haka suka ce Annabi Musa ya gaya Allah a canja musu. Duk za mu ji. Suka canja kalmar da Allah ya ba su, kuma suka juya wa gaskiya baya yayin da manzon Allah ya bayyana da ƙeƙashewar zuciyarsu. Kakkashewar da an suka yi wa annabawa ma duk an gaya musu a cikin wannan nasoshi da za mu shiga, don su ne suka fara kakkashe annabawa. Sun kashe Annabi Yahaya, sun kashe Annabi Zakariya, sun yi burin su kashe Annabi Isa, Allah ya ɗaga shi. Kuma sun yi burin su yi manzo Allah mugunta annati, Allah ya maganin su. Yauwa, to duk Ubangiji yana gaya musu wannan. Amma Allah ya ce an muku afuwa a baya, amma yanzu kun zo a zamanin manzan Allah kuna ta makida, kuna cewar sai kun cutar da manzan Allah. Ku tuna a lokacin annabi musamman da kuka saba masa, sai da aka samu ku kaskanci da wulakanci, kuma Allah ya fishi da ku. Duk ku je ku tambayi iyayenku. Wato waɗannan na zamanin manzan Allah ake gaya musu. Kamar mutum ne zai zo i fankama i kaza kaza, ce kai kamar na san ka, ce a to ai na ka sani, ce kai ba wanka ne ɓarawan nan bane ne wanda aka ɗaure shi shekara kaza, muka je muka yi belinsa, sai ya ware. To haka Allah ya tuna musu wannan abu. Aka sa musu jizya, aka umarce su kashe kawunan su ma su yaƙi. Za mu ji wasu ma da suka yi abin, Allah ta yi su zama birrai saboda iskancin su ya kai iskanci. A zamanin annabawan nasu da suka yi iskancin ya kai, Allah ya ce kai kunu qiradatan, duk ku zama birrika. Ba wasu ne farkon birrai ba, a'a, kaskantar da su akai. Wasu jimaran bala'i kiri da muzu daga sama, an yi tsawa ma, an canza musu abin da suke ci na mai daɗi, aka canza aka ce su ci mummuna. To ku da iyayenku suka yi wa Allah irin wannan, ƙwace ba mu san ku ba, kan ku kawo raini a halaran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da ya kai ana shine Yahudawa da suka yi zamani da manzo Allah kenan. Mun koma cikin tafsiri. Allah ya musu ni'ima har guda 10. Shehul Islam ya kawo, shine ya kawo wancan jawaban da muka yi. Ga Imam Sawi ya ambaci wannan shi ma a cikin hashiyarsa ta Jalalaini. Allah ya tozarta su, ya kunyata su, saboda shi manzan Allah, shi Allah yake kalla. Duk wanda zai kawo wani naƙasu a janabin annabi, yanzu nan za a ɓata da Allah. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya kaskantar da su a cikin waɗannan nasoshi. A wa sababu hikayata hazihi sifat, dalilin ambaton waɗannan sifofi, aka tuna musu da iyayensu sun kasance suna tsarkake iyayen nasu ne, suna cewa ai iyayensu sun fi kowa, su ne mabiya Allah, kamar yadda karatu ya gabata. Wa bi hadhihi al-aya arafu anna aba'ahum kanu ghayra mustaqimina. Ana ce muku ku zo ku bi Annabi Muhammadu Kuna cewa ai ku ba bakin annabta bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a Makka Annabi Muhammadu ne dan Makka kullum annabi. Annabi Isma'ila zuwa aka yi da shi a goye a wani ƙauli dan sai da Hajara. Duk mun ja karanta wannan. Amma dai annabin da aka yi a Makka bayyananne dan Makka shine Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Annabi Ibrahim zuwa ya kawo matarsa ko sadakarsa da ɗanta, ya tafi ya bar su. To sai suke ganin ai Larabawa jahilai ne, maguzawa ne, masu bautar gunki ne su, a ce a kawo annabi a Maka, su sun fi kowa.
Su iyayensu a tsarkake. Allah ce to ƙarya kuke, ga tarihin iyayen naku. Ba shi kenan ba, an rufe bakin tsanya. Ku zukuru ni mace lati an amtu alaikum ai ala abaikum, ku tuna ku koma kan iyayen naku. Wa aufu bi ahadi, yanzu dai ku cika alƙawari na wanda na turo manzan Allah, shine babban alƙawari tun da aka yi duniya, tun kafin zuwan Annabi Adam. Allah ya shirya duk wani annabi da zai zo, in ya zo, idan manzan Allah yana zartar da hukunci, ko wannan annabin yana zartar da hukunci, sai ga manzan Allah, to wannan annabin ko wannan manzan ko wannan ulul azami ya zama almajirin annabi, ma'ana ya zama sahabin annabi, sai da annabawa suka sa hannu suka yarjejeniya aka turo su. Shine idan kun cika alƙawari kun bi manzan Allah, ufi bi ahadikum, ni ma sai in cika muku alƙawarin da ne muku, na yi muku rahama da gafara. Wa iyaya farhabun, an yi taqdimul maf'uli ne kamar iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ni kaɗai za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron wani abu. Khafu minni, ku ji tsoro na kurin da cika alƙawarin nan, kar ku ji tsoron wani na. Allah ya ce:
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Banu Isra'ila, musamman Yahudawa Allah ke gaya wannan, amma umumi duk wani malami da ya ga gaskiya, ko da daga inda baya ƙauna ne, duk malamin da ya ga gaskiya ko da daga wanda baya so ne, to kada ya cuwa-cuwa ya rufe ta, ya shafa mata bakin fenti, ko ya shafa wa gaskiya kashin kaji don ya tsira da ɗan gurin neman tuwansa. Don su ma Yahudawan ai neman su tsare gurin neman tuwansu da mukaminsu ne yasa suka ce annabi ba gaskiya ba ne, amma sun sani, sun san annabi gaskiya ne. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, yanzu abin da nake nema da ku, ku yi imani da abin da na saukar, shine Alqur'ani. Alqur'anin nan ba zuwa ya ce ba a yi Annabi Musa ba, Alƙur'anin nan ba zuwa ya ce ba a yi Annabi Isa ba, a'a, Alƙur'ani tabbatar waye, domin Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, Alƙur'anin mai gaskatawa ne lima ma'akum, ga abin da yake gare ku. Me yake gare su? Attaura. Ya yi talayin da abin da yake cikin Attaura akwai shi a cikin Alƙur'ani, kaɗaita Allah da duk abin da yake na shari'a na cikin Attaura, Alƙur'ani ya zo da ita, sai dai abin da ya zo da tsauri ma a cikin Attaura Allah ya sauƙaƙa a cikin Alƙur'ani. To shi sa kullum idan mutum ya zo daga baya, kada a ji ka kana zagin magabata da suka gama lafiya, wannan ba tarbiyya ba ce. Shi Alƙur'ani, zuwan manzan Allah da ya zo, ya gaskata Attaura, ya gaskata Injila, ya gaskata Zabura, Sofi Ibrahim wa Musa ɗin nan, duk ba abin da Alƙur'ani ya karyata. Saboda haka idan mutum ya zo da sigar malinta, aka ji ya buɗe feji, ba wani abin da yake sai kunduma kunduma, sai kafirtawa, sai shirkantarwa, sai bid'antarwa, sai zuba mutane a wuta, ba usulubin Qur'ani yake bi ba. Wannan daga gare shi ne, ba daga koyarwar Annabi Muhammadu ba. Kuma irin wannan abu ma ai ta bare, an yi shekaru da yawa an yi irin wannan tsiwa da wa, yanzu an fito da waɗanda su yanzu wanda yake figar tasu ma sai rasa yadda za su yi da shi. To ai yadda ka haka za a yi ma, kamata dinu tudanu. Wannan ba sai mun yi dogon bayani ba, kowa yanzu ko duniya tana hannun mutane. Wannan a cikin su wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata, duk dafin ya koma kan inda aka tire shi. Baya daga cikin koyarwar manzon Allah, baya daga cikin koyarwar Alkur'ani mutum ya zo ba shi da wani wa'azi sai kama sunan manyan mutane, har kuma wannan zage-zagen wai shine mutum zai trending ya yi wannan. Ai wa'azin gaske ba a cika bin sa 100% ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kamar yadda Alqur'ani yake nuna mana, tunda wa'azi ne, yace Alqur'ani musaddiqan lima ma'akum, mai gaskatawa ne da abin da yake gare ku. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farkon kafircewa annabi, bayan kun san zai zo, kun san siffarsa, kun san inda za a haife shi, kun san inda zai hijira, kun san tsarin littafinsa. Kai, Ba Yahude in ya san Attaura da kyau, ba Nasare in ya fahimci Injila da kyau, to in ya ga Sayyidina Abubakar zai ce wannan Abubakar ne, ko ba a gaya masa ba. In ya ga Sayyidina Umar zai ce wannan Sayyidina Umar ne. Ga shi ko bai gan shi ba sai yau, saboda ya haddace Attaura, ya san siffar. Haka Alqur'ani ya ce Muhammadu Rasulullah, ga tana gaban mu nan, ba za mu ci a baya ba, tana gaban mu. Yawa ya ce wallazina ma'ahu ashhadu, ya ce zalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili. Ba abin da bai hude bai sani ba, sai dai ya ki Allah, saboda ya ga abin ba ta inda yake so ba. To saboda haka musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farkon kafircewa manzan Allah. Wala tattaru bi ayati samanan qalila, kada ku kuskura ku sayar da ayoyina da rayuwar duniya. Me ake nufi? Da Yahudawa ake, da ahli kitabi, da duk wani malami. Kada kiri-kiri kaga gaskiya ka canja hukunci saboda za ka samu duniya. Wannan ƙalubale ne a ƙarshen zamani. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Shine wala tattaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun, ni za ku ji tsoro. Allah ya ce
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Da malamai ake na Yahudawa da ma waɗanda suke ire-irensu. Wala talbisul haqqa, kar ku cuɗanya gaskiya, bil batili, da ɓarna. A yi cuwa-cuwa, a zo cikin abin da yake gaskiya gaskiya gaskiya, ana tafiya sai a jefa sharri, sai ta bi rububi. Wanda bai san ba haka take ba, ka san shi wanda ya san hakikanin gaskiya shine ko an masa cuwa-cuwa zai iya ganewa, amma wanda bai sani ba ya biyo da baya, ya biyo a baya, ya ba zai gane a baya ba. Wanda ya biyo ta baya, limamin da ya sa a baya, limamin da ya sa a baya ya tsaya ba riga ba wando, kuma sallah tsirara da gangan ɓatacciya ce. To limamin da ya sa a baya ka biyo ta gaba, ai ka san tsirara yake. To amma limamin da ya yafa a baya, wanda ya biyo ta bayan mai a baya, ka ga bai gane sirri mai a baya ba. To Allah ya ce kada ku cuɗanya gaskiya da ɓarna saboda ku yi cuwa-cuwa. Hadisi, ka ƙero hadisinka na cin abincinka, ko ƙur'anin ne ka fassara shi amma don biyan buƙatar ka ce, in abin da ya zo na kuskurenka ba za ka iya faɗa ba, to ba daidai ba ne. Saboda haka shine abin da Alƙur'ani yake faɗa: wala taktumul haqqa, kar ku wa taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya, ita ce siffar manzon Allah. Wa antum ta'lamuna, kuna sane. Eh, ai malami yana sane wasu abubuwa. Yanzu duk hadisan nan na baiwar Annabi, alaga ta malam, girgije ya zo yawa Annabi inuwa, ya yi tasbihi, tsakuwa ta yi tasbihi a hannun manzan Allah, abinci ya yi tasbihi a hannun manzan Allah, kututturen dabino ya yi kuka saboda manzan Allah ya bashi, raƙumi ya sallama Annabi, damo ya yi sallama Annabi, kura ta sallama Annabi, barewa ta sallama Annabi. Za ka ji a dagar baje kolin mu'jizar manzan Allah, ba shine maulidi ba? To wanda kuma zai ce shi maulidin ba kyau, babu ran da kuma ya buɗe dagar ko rana ɗaya a wani gurin da ba sunan abun ba, shi ya ki faɗa. Kaga ya ɓoye wani abu ne. To shine abin da Allah yake gaya wa Yahudawa da duk waɗanda suka biyo baya: kakkan mutum ya ɓoye gaskiya, ko a yi abin da yake ci gaba ne da ta wanda baka so, fumfurin ka ƙima bayani saboda ƙiyayyar sharrin Yahudawa ne. Allah ya raba mu daga sharrin Yahudawa. Yana daga sharrin Yahudawa yaudara, ƙarya, danne gaskiya. Gashi nan dai muna ta kalla. Allah ya ce ne:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Sallah kenan. Ku yi sallah tare da masu sallah. Waye su waye masu sallah? Annabi Muhammadu da sahabbansa. Wannan ta sauka a bisa Su malaman Yahudawa, wa kanu yaquluna, ga irin sharrin nasu, suna faɗa ayar da za mu samu a tamurunan nasu bilbirri kenan. Ja ta kafin mu faɗi sababu nazuliha.
أتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
To ga sharrin malaman Yahudawa da kuma sharrin duk malaman da gaskiya ce kuma sun san gaskiya ce, amma wala Allah in suka ce wani gaskiya yake yi, to ai za a san wai yana da daraja ko zai dan samu dan wani abu da ake samu na rayuwar duniya. Ba dai ita take haɗa faɗa ba. Na ja buga misali shekara da shekaru, duk lokacin da kaga malamai suna ta rigima, suna ta rigima, wani abu ne na duniya ya haɗa, wani abu ne na duniyanci ya haɗa. Eh, wani abu ne. Amma inda mutum ya ce shi iya jama'a yake so a ce to yanzu alƙa ta malam, tunda kai ne jagora, yanzu abin da za a yi, duk wanda ya mutu, komai girmansa, komai girmanta, jibga jibgan mutane in sun mutu, kai kaɗai za ka yi musu wanka, kai kaɗai za ka san mukama. Ina gaya maka, shi Alƙur'ani babu abin da bai tattaro ba. To shi ne wanda sababin nuzul, wato da ta sauka, wa kanu yaquluna, su malaman Yahudawa masoya duniya suna gaya wa alqurba ihim, makusantansu wanda suka musulunta, sai su ce muna gaya muku gaskiya, ku bi Annabi Muhammadu, kun ji ko? Ku bi Annabi Muhammadu. Haka suke gaya musu. Ka san waɗanda suke cewa su bi Annabi Muhammadu? Na'am, wato talakawa. Talakawa, yana da kyau a fahimci karatun nan. Alƙur'ani gaskiya ne. Sai su gaya wa talakawa daga cikin mutanensu, ku je ku zauna da Muhammadu, wallahi gaskiya yake, mun san gaskiya yake. Haka suke faɗa idan sun shawarce su cewa wai Muhammadu akan gaskiya yake. To idan sun ga mutum talaka ne, ce akan gaskiya yake, je ku bi. Amma in sun gan shi wato kama kaji kama kaji ko bican jigari jigari, talaka ba gidaje wanda ba shi da komai, ba shi da wani matsayi, da ya tambaye su yaya Annabi Muhammadu, zai ce ai gaskiya ne, je ka bi shi. Amma idan wani babba honorable ko excellency ko alhaji ya ce yaya na abu Muhammadu, ya ce kai ba gaskiya ba ne, dawo nan, dawo nan, mu tafi tare. Shi da yawa za ga karatun, ka gane ko? Idan malami duniya ce kullum mun zauna da wani, na san wani, na san alhaji wani, ai alhaji wani ma mun zauna da shi, to me fa'ida? Shi kuma wanda kake yaƙa sai ce ‘yan almajirai ne, ‘yan yara ne. A haka karatun ya zo, haka ƙur'ani ya zo, haka annabawa suka zo. Wannan ita ce sunnar Allah. Ga cin abin da suke faɗa su Yahudawa. Duk malamin da ka ga wannan ƙa'ida ce, ku riƙe wannan. Duk malamin da ka ga burinsa kawai lissafin an samu duniya, lissafin wane ma na san shi, wane ma na san shi, to yana da alaƙa da halayyar Yahudawa, duniyanci ne kawai a cikin zuciyarsa. Ina fata a fahimci wannan. To in ka san ma wane, ka san wane, sai me? Mu shukuran labara su wannan ne suke danno mana, mu ba danna mana ba, danna musu. Allah ya sani. Allah garwa kallah ni wa da ni zana wannan ma mu akar kallah, wallahi ba su ba ne muradi, wallahi ba su ba ne muradi. Wanda suka san wannan sun sani kashi 90 a cikin gwagwarmayar da ake da yawa suna yi mana zaton kamar an san wasu gagga gagga. Wallahi ba danna musu kai muke ba. Wani lokaci ma mun yi bore mun ƙyale su, lallamin mu suke a gida. Wallahi malam, ga abokan tafiya, muna faɗar gaskiya ne ya abin da muka sani wallahi. To sai da aka su Yahuda wannan idan almajirai ne talakawa, Suka tambaye su yaya manzon Allah, ce ku je ku bi shi. Amma zarar wasu ne da za su iya samu, ala sabil misali, in za a fitar da zakka su za a ba, in za a ka taimako su za a ba, to wannan ba za su taɓa yadda su je gurin annabi ba, saboda su ci abinci da su. To Allah ya kiyaye mu. Shine Allah ya ce a mun ga halinku, a ta'muruna nasa bil birri, yanzu kwa dinga umartar mutane su je su bi annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa tansawna anfusakum, ku me yasa ba za ku bi ba? Ku me yasa ba za ku bi ba? Shi sa irin waɗannan malamai na Yahudawa da ire-iren waɗanda suka biyo duk wata harka mai maiko, su inan suke neman madafar iko, madafar ikon su, na san wane, na san wane, na san wane, kuma ai ta nema, ai ta nema, ban ki zuwa. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wa tansawna anfusakum, ku ƙyale kawunanku, wa antum tatluna alkitaba, bayan kuna karanta at-tauran nan kun santa. Sallallahu alaihi wasallam, abinda kuke umarta talakawanku su yi imani da annabi Muhammad, amma ku kun kibi. Allah, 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 mun gode.
Alhamdulillah.
Eh, gashi nan a cikin sharhi a Jalalaini ya kawo watan sauna an fusa kuma an tattauna kitaba, afala taqilun, yanzu ba za ku yi hankali ba a cikin ku gane wannan mummunan aiki ne, ku dawo ku riƙe talakawan, ku riƙe masu shi ɗin, ku riƙe kowa, annabi na kowa ne. Yawa, kada malami ice sai ya zaɓi waɗanda zai mu'amala da su, in talakawa ne, almajirai ne, wasu mutane ne badiyat, kai ba ruwanka da su, kawai kai ka fi son kullum a ganka a gurin masu akwai. To wannan ba malinta ba ce, malinta Yahudawa ce. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Mu je karatu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah, amma sai kun yi juriya. In dai malami zai zama na Allah, to sai ya yi haƙuri, zai dinga ganin qalu wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa Bashir as-sabirin, da sauran irin waɗannan ayoyi da Allah ya kawo dan yin haƙuri, musamman a fuskar da'awa. Was salati, a yi haƙuri a cikin ba da sallah. Allah bayan ya faɗa a yi haƙuri, kuma sai ya ce a sallah sai an jure, ita sallah sai an jure. Yana cewa a farada habbi zikiri ta'ziman li sha'niha, ya kaɗaita sallah, ya ambace ta a fili saboda a daɗa gane darajarta. Wa fil hadisi kana sallallahu alaihi wasallama idza hazaba wa amrun badara ila salah. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah, idan wani al'amari ya dami annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ma zai koma sallah, domin a cikin sallah kwanciyar hankalin manzon Allah take. Wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad al-Ansar, hadisi wanda wato Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Kitabus Salati. Shi Imam Ahmad hadisi na 22,000 ne da 210, shi kuma Abu Dawud a cikin hadisi na 1124, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya dame shi sai ma zai koma sallah, domin a cikin sa nutsuwa take. Wakila an ce a'a, alkitabu lil yahud, har yanzu Yahudawa ake magana. Lamma aqahum anil imani, lokacin da neman alfahari da girma da son jagoranci ya datse su, ya daƙilar da su, ya taka musu birki akan kasu bi annabi, domin su a lokacin sun bi annabi, ai kaga almajiran su za su koma sun bi annabin. To shi sa Allah yake gaya musu wannan. Fa umiru bis sabri, aka ce su yi haƙuri su bi annabi, wa huwa sawmu, su yi azumi, li'annahu yaksuru shahwa, yana karya sha'awa, wa salatu, da kuma su yi sallah, li'annaha turisul khushu'a, sallah tana gadar da tsoron Allah. Wa inna hala kabira, ita sallah lamarinta babba ne. Inna salata kadaruha azimun, sallah babba ce, illa alal khashi'ina, babu waɗanda suke cin jarabawar sallar su ta karɓu sai masu tsoron Allah a cikin sallah. Wannan mai hadari da ne ya faɗa ko? Wala yanaluhu illa al khashi'un. Fa idza ataita ila salati fa farrij qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastagil bi muraqabati malaka alladhi tusalli li wajhi hay za da ƙarshe. Wala tatrki shaytana yal'abu bi qalbika wa yashghiluka an salatika ko wa yuhrimuka min nazati alwar salati fa alayka bi dawamil khushu' fiha, shine illa alal khashiyin. Allah ya ce
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su waye masu tsoron Allah? Allazina yazunnuna, su ne waɗanda suke yadda, ba zato ba, wannan yaƙini ne, wanda suke da yaƙinin cewa annahum mulaqu rabbihim, za su mutu kuma za a tashe su. Duk wanda ga ya tsayar da sallah yana kiyaye ta, to ya san za a yi sakamako ne, ya yadda zai mutu kuma za a tashe shi. To shine sufar mu'mini din. Wa annahum ilayhi raji'una, kuma sun yadda sun sakankance hakika za su koma zuwa ga Allah, zai musu sakamako.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Har yanzu dai waɗanda suke Yahudawa, waɗanda suna ganin cewa ba za su bi manzan Allah ba, saboda suna ganin manzan Allah ya zo da bakon addini ai ka. To Allah ya ce mun yi muku ni'ima fa ku tuna, ya bani Isra'ila, an sake maimaitawa, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqubu, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne muku. Wannan ana nufi har mu kowa ya dinga tuna ni'imar Allah ba. Kada ka rigima da Allah, kai faɗa da Allah bayan ya baka ni'ima. Idan ma talauci ne da ka da ka gano kai talaka ne, babban ni'ima ce wannan a ƙwarai da gaske. Wani yana ta yin karin an faɗi wannan, ya ce yanzu mutum ya zama talaka ba shi da komai har ya gane cewa kuma ni'ima ce. A ni'ima ce, hankalin da Allah ya baka ka gano baka da kokobo, shi ma ni'ima ce. Ka tafi wani na bola yana cin kashi yana waye, bai san ma inda yake ba, shi ya san ba shi da kuɗi wannan. Har a baka ni'ima ma ka gane baka da kokobo a aljihu, ai ni'ima ce hankalin ma. Hankalin ma da aka gano kayi addu'a, kayi addu'a ma abun bai zo ba, kar ka fishi, ni'ima ce. Yawa, to shine Allah ya ce a tuna ni'ima. Wa anni faddaltukum, ni na fifita ku, na fifita iyayenku na farko, alal alamina, a mutanen zamanin su. Allah ya ce
تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل.
Shine shafa'a ai. A shiga bala'i a samu jagoran guri a ce ga wannan a ɗan ɗaga mana kafa, ita ce shafa'a. In kaga an ba da shafa'a sai ta manzan Allah da kuma waɗanda za su biyo baya. Wannan kuma da izinin Allah. Wala yukhadhu minha adlun, kuma ba a cewa Allah gawa ne ce ga 'ya'yansa a riƙe 'ya'yan a maimakonsa, an ƙi. Shine adlun, fida'u kenan, fansa. Wala hum yunsaruna, ba za a taimaki halitta ba sai waɗanda Allah ya tsamar da su.
وإذ يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana tuna wa bani Isra'ila, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, hakika ku tuna lokacin da muka tsamar da ku daga bala'in fir'auna, cutar wadda annabi Musa ya samu da bani Isra'ila. To lokaci na nuna mana lokacin mai akai intaha inda ya kamata a ce an tsaya a karatun. Gobe za mu dora akan yaya lamarin wannan kissa ta cutar da annabi Musa da aka yi. Allah yake tuna bani Isra'ila mafarkin da yayi cewa za a samu wanda zai zo dalilin tafiyar mulkinsa, ai shine. To kuma sai bokaye sai ga wa shi Fir'auna, ai za a haifi wani abun haihuwa ne daga cikin bani Isra'ila zai zo ya tafiyar da mulkin ka. Wannan ta sa ka dinga yanka jarirai a wajen jariri 70,000, wani a ce 90,000 ko 110,000 aka yanka jarirai saboda kar a haifi annabi Musa. Shi kuma Allah ya kaddara, gudun kaddara guzurantar da ita. Za a ji yadda aka yi insha Allah gobe, za a ji cikakkiyar kissar insha Allah. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa.